Wallahi wani abu ne yake faruwa yanzu. Shine na ce to ni tunda ya faru akan mahaifina da kan ƙanwata, bari in sanar da ku abubuwan da yake faruwa. Tunda in an sanar wasu su kiyaye, wasu kuma dan Allah a farfaɗa group group. Tunda abin ya zama matsala, kamar ya zama ruwan dare yanzu a Kano. Abin gaba yake yi. Dan ƙanwata aka fara yi wa, sannan yanzu kuma jiya wayewar garin yau aka yi wa mahaifina. Abin da yake faruwa shine yan ƙwacen waya da kuka sani, wanda za ka hau a daidaita sahunsu su ƙwace maka waya, wasu da ƙarfi, wasu kuma ba su sani ba, su ɗauke su gudu. To yanzu sun canja salo. Abin da yake faruwa shine wallahi ƙanwata a daidaita sahunsu ta ce akwai wani abu da suke kafawa a bayan mashin ɗinsu kamar air freshener. To wannan abu idan ka fara tafiya da shi, wai kamar wayarin suka haɗa, kamar ko connecting zan ce a waya. Idan suka fara tafiya za su kunna shi. Idan suka kunna, wannan iska da take kaɗa shi, wannan ƙanshin air freshener yake fita, to galabaitar da mutane yake. Sai ka fita daga cikin hayyacinsa, daga cikin hayyacinka. To su kuma a nan ka fita daga cikin hayyacinsa sai su tsaya su kwashe maka abin da kake da shi, su gangarar da kai, su ajiye ka, su gudu. Su kuma su to an wa ƙanwata wadda muke uba ɗaya. To mahaifina kuma jiya wallahi aka yi masa. Shi ma ya hau daga nan 'Yan Kaba zai sauka Kano Gestin. Motarsa ta lalace, to zai hau ya ƙarasa zuwa Fage. To wallahi shi ma sun masa jiya. Shine ya ce to duk a faffaɗa ta inda magana za ta ɗan yayyaɗu mutane a fahimta a ankara. Idan za ka hau a daidaita sahu ka waiwaya bayanka, akwai wannan abin sun kafa shi jikin tamfol da tamfol ɗin a daidaita sahu da ƙarfen a daidaita sahun yana nan, za ku gan shi. To in mutum ya ga da wannan abu kar ya hau, in kuma ya ga babu sai ya hau abin sai ya je inda zai je. Dan Allah dan Annabi a yayyaɗa wannan abu, Allah ya shiryi masu yi, Allah ya ganar da su. A yayyaɗa wannan abu zuwa group group dan Allah, duk wanda ya ji ya faɗa, ya faffaɗa wa mutane su ma su faffaɗa domin a gane. Wallahi jiya an yi wa mahaifina, sati 2 kuma da suka wuce an wa ƙanwata da suke uba ɗaya. Ita wallahi sai ma a asibiti aka kai ta idan abin ya taɓa ta. Wurgar da ita da suka sai wayar da ta faɗi ƙarama ce ta ita kuɗi suka ɗauka. Wayar ta ita ƙarama ce, ba su ɗaukan mata waya ba, ƙara da suka ga ƙarama ce, amma sun yaba mata kuɗi. Sai lambar aka ɗauka aka kira mijinta, shi kuma ya kira gidanmu. Shine wallahi abin da yake faruwa. To shine nace bari a faffaɗa dan Allah a yayyaɗa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya shiri masu yi. Nagode, nagode, ina gaida kowa da kowa, ina yi kowa kuma fatan alkhairi. Wallahi wani abu ne yake faruwa yanzu. Shine nace to ni tunda ya faru akan mahaifina da kan ƙanwata, bari in sanar da ku abubuwan da yake faruwa. Tunda in an sanar wasu su kiyaye, wasu kuma dan Allah a farfaɗa group group. Tunda abin ya zama matsala, kamar ya zama ruwan dare yanzu a Kano. Abin gaba yake yi. Dan ƙanwata aka fara yi wa, sannan yanzu kuma jiya wayewar garin yau aka yi wa mahaifina. Abin da yake faruwa shine yan ƙwacen waya da kuka sani, wanda za ka hau a daidaita sahunsu su ƙwace maka waya, wasu da ƙarfi, wasu kuma ba su sani ba, su ɗauke su gudu. To yanzu sun canja salo. Abin da yake faruwa shine wallahi ƙanwata a daidaita sahunsu ta ce akwai wani abu da suke kafawa a bayan mashin ɗinsu kamar air freshener. To wannan abu idan ka fara tafiya da shi, wai kamar wayarin suka haɗa, kamar ko connecting zan ce a waya. Idan suka fara tafiya za su kunna shi. Idan suka kunna, wannan iska da take kaɗa shi, wannan ƙanshin air freshener yake fita, to galabaitar da mutane yake. Sai ka fita daga cikin hayyacinsa, daga cikin hayyacinka. To su kuma a nan ka fita daga cikin hayyacinsa sai su tsaya su kwashe maka abin da kake da shi, su gangarar da kai, su ajiye ka, su gudu. Su kuma su to an wa ƙanwata wadda muke uba ɗaya. To mahaifina kuma jiya wallahi aka yi masa. Shi ma ya hau daga nan 'Yan Kaba zai sauka Kano Gestin. Motarsa ta lalace, to zai hau ya ƙarasa zuwa Fage. To wallahi shi ma sun masa jiya. Shine ya ce to duk a faffaɗa ta inda magana za ta ɗan yayyaɗu mutane a fahimta a ankara. Idan za ka hau a daidaita sahu ka waiwaya bayanka, akwai wannan abin sun kafa shi jikin tamfol da tamfol ɗin a daidaita sahu da ƙarfen a daidaita sahun yana nan, za ku gan shi. To in mutum ya ga da wannan abu kar ya hau.
In kuma ya ga babu, sai ya hau abin sai ya je inda zai je. Dan Allah dan Annabi a yayyaɗa wannan abu. Allah ya shiryi masu yi, Allah ya ganar da su. A yayyaɗa wannan abu zuwa group group dan Allah, duk wanda ya ji ya faɗa. Ya faffaɗa wa mutane su ma su faffaɗa domin a gane. Wallahi jiya an yi wa mahaifina. Sati 2 kuma da suka wuce an wa ƙanwata da suke uba ɗaya. Ita wallahi sai ma a asibiti aka kai ta. Idan abin ya taɓa ta. Wurgar da ita da suka sai wayar da ta faɗi ƙarama ce ta ita kuɗi suka ɗauka. Wayar ta ita ƙarama ce, ba su ɗaukan mata waya ba, ƙara da suka ga ƙarama ce, amma sun iban mata kuɗi. Sai lambar aka ɗauka aka kira mijinta, shi kuma ya kira gidanmu. Shine wallahi abin da yake faruwa. To shine nace bari a faffaɗa dan Allah a yayyaɗa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya shiri masu yi. Na gode, na gode, ina gaida kowa da kowa. Ina yi kowa kuma fatan alkhairi.